A rahoton da ke bayyana, ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila suna gabatar da wani babban shiri domin kai mummunan hari ƙasar Iran, sai dai wasu jami'ai na ƙasar Amurka, wato masu bawa Trump shawara, suna adawa da sake kai sabbin har-haren. Haka zalika, a ɗaya rahoton za ku ji cewa ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta yi kira ga ƙasashen musulmai akan su ƙara yin duba da la'akari da alaƙar su tsakanin su da ƙasar Amurka. Haka zalika za ku ji cewa ƙasar Iran ɗin ta gargaɗi ƙasar Birtaniya kan duk wata haɗin gwiwa a harin da za a kai mata. Masu saurare, ku gyara zama domin jin waɗannan rahotannin labarai da muke tafa da ma wasu cikin abubuwan da ke wakana, musamman ma tsakanin ƙasar Amurka da ma Iran. Iran ta yi kira ga ƙasashen musulmi da su sake nazarin alaƙa da haɗin gwiwarsu da Amurka, tana mai cewa sauyin yanayin siyasa da tsaro a yankin ya sa hakan ya zama wajibi. Babban wato kwamandan hedikwatar rundunar sojin Iran, Ali Abdullahi, ya ce Amurka na ƙara rura wutar rikici a yankin, kuma ya kamata ƙasashen musulmi su yi taka tsantsan wajen ci gaba da goyon baya ko haɗin gwiwa da ƙasar Amurka. Ya kuma yi gargaɗin cewa duk wata ƙasa da ta amince a yi amfani da yankinta ko cibiyoyinta domin taimakawa ƙasar Amurka na yaƙin da ake yi na iya shiga cikin rikici. Abdullahi ya ce ma'aunin ƙarfi a yankin ya sauya, yana mai cewa Iran za ta ɗauki duk wani sansani ko kadarorin Amurka da ake amfani da su a kanta a matsayin halastattun wurare da za ta iya kai wani hari. Wannan kira ne da ƙasar Iran ɗin ta yi wa ƙasashen musuluncin. To idan kuwa muka tafi zuwa rahoto na gaba, Iran ta gargaɗi Birtaniya kan duk wata haɗin gwiwa a harin da za a kai mata. Ministan harkokin wajen ƙasar Iran Abbas Araghchi ya gargaɗi Birtaniya cewa duk wata haɗin gwiwa ko taimako da za ta bayar wajen kai hari kan ƙasar Iran ba abu ne da ƙasar za ta amince da shi ba. A wata tattaunawar waya da sakataren harkokin wajen Birtaniya Ed Miliband, Araghchi ya ce bai halatta a yi amfani da yankin wata ƙasa ko cibiyoyinta wajen kai hari kan wata ƙasa ba, yana mai cewa hakan na iya kasancewa aikin ta'addanci a ƙarƙashin dokokin ƙasa da ƙasa, kuma ƙasar da aka kai wa hari na da haƙƙin kare kanta. A cewar ma'aikatar harkokin wajen Iran, Miliband ya bayyana cewa Birtaniya ba ta shiga yaƙi da Iran ba, kuma ta fi goyon bayan amfani da hanyoyin diflomasiyya wajen rage zaman ɗarɗar a yankin. A wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X, Miliband ya ce ya tattauna da ministan harkokin wajen wato haɗaɗɗiyar daular Larabawa, Sheikh Abdullahi bin Zayed Al Nahyan, kan hanyoyin rage tashin hankali a Gabas ta Tsakiya da kuma kare 'yancin zirga-zirgar jiragen ruwa a mashigar Hormuz. Masu ba Trump shawara sun nuna adawa da shirin kai sabbin hare-hare kan ƙasar Iran. Rahotanni da suke bayyana daga kafofin watsa labarai ta CBS da Wall Street Journal sun ce wasu masu ba shugaban ƙasar Amurka Donald Trump shawara sun nuna adawa da wani shiri da ake zargin Amurka da Isra'ila na yi kan cibiyoyin makamashi a ƙasar Iran. Rahotannin sun nuna cewa an tattauna shirin a wani taron majalisar ministocin Trump da aka gudanar a Camp David, inda wasu daga cikin masu bashi shawara na siyasa suka yi watsi da batun ƙaddamar da sabon farmakin. CBS ta rawaito cewa Amurka da Isra'ila na duba yiwuwar kai hare-hare masu ƙarfi kan muhimman cibiyoyin makamashin Iran, yayin da Wall Street Journal ta ce Trump ya amince da wani sabon shiri domin ƙara matsin lamba ga Tehran. Fadar White House bata tabbatar da rahotannin kai hare-haren ba kai tsaye, amma kuma bata musanta su ba. Tana mai jaddada cewa Amurka ba za ta bari Iran ta mallaki makamin nukiliya ba. Yayin da yaƙin Iran ya shiga wata na shida, har yanzu ɓangarorin biyu na ci gaba da tsayawa kan matsayinsu, inda Amurka ke neman Iran ta dakatar da shirinta na nukiliya, yayin da Tehran ta ƙi ja da baya a kan batun. Farashin mai ya ƙaru saboda fargabar cikas ga jigilar man fetiri a mashigar Hormuz. Farashin ɗanyen man fetiri ya tashi a kasuwannin duniya bayan fargabar cewa rikicin da ke yankin zai iya haddasa cikas ga jigilar mai wato ta mashigar Hormuz, wata muhimmiyar hanya da ke amfani da ita wajen safarar mai wanda yake kaso mai tsoka da ake safararsa wato ta wannan hanya a duniya. Farashin ɗanyen mai na Brent Ya ƙaru da kashi 1.2% zuwa dala 90.12 kan ganga ɗaya, yayin da ɗanyen man Amurka ya tashi da kashi 1.3% zuwa dala 84.67. Hauhawar farashin ta biyo bayan rahotannin da ke cewa an dakatar da wasu jiragen dakon mai ko kuma aka tilasta musu sauya hanya ta mashigar Hormuz. Yaƙin Iran ya rage yawan zirga-zirgar jiragen ruwa a mashigar Hormuz, yayin da barazanar mayaƙan Houthi kan jiragen ruwa a Bab al-Mandab ke ƙara jefa sauran hanyoyin fitar da mai cikin haɗari. Iran ta ce za ta rufe mashigar Hormuz idan Amurka ta ci gaba da kai hare-hare. Sakataren Majalisar Tsaron Ƙasa ta Iran, Ali Akbar Zolghadr, ya ce Iran za ta rufe mashigar ruwa ta Hormuz idan Amurka ta ci gaba da kai hare-hare ko takaita zirga-zirgar jiragen ruwa a yankin. Ya gargaɗi cewa hakan zai iya yin mummunan tasiri ga tattalin arzikin duniya, kasuwar makamashi da kuma Amurka. A lokaci guda, kafofin yada labarai na Iran sun rawaito cewa Tehran ta shirya wani faɗaɗɗen shiri na mayar da martani idan Amurka ta kai hari. Wani babban jami'in tsaro da ba a bayyana sunansa ba ya ce rahotannin yiwuwar harin Amurka da Isra'ila kan Iran rashin hankali ne. Yana mai cewa zai hada da kai hari kan muhimman cibiyoyin Isra'ila da na makamashin Amurka a yankin. Trump ya musanta zargin Iran da kutse kan tsarin samar da ruwa a wato Minnesota. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa bai yarda ba cewa Iran ce ke da hannu a kutse ta intanet da aka yi kan tsarin samar da ruwa a jihar Minnesota. Duk da cewa wasu rahotanni sun nuna cewa wasu jami'an Amurka na zargin Tehran da hannu a lamarin. Da yake magana a wani taron majalisar ministocinsa, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito, Trump ya ce, "Mun ji an yi kutse ta intanet a Minnesota, kuma ana ɗora laifin kan Iran, ni ban yarda da hakan ba." Maimakon haka, Trump ya ɗora alhakin hakan kan jami'an jihar da gwamnan Minnesota mai jam'iyyar Democrat Tim Walz, ba tare da gabatar da wata hujja da ke goyon bayan zarginsa ba. A nasa martanin, gwamnan Minnesota ya ce Donald Trump ya san waɗanda ke da alhakin kutsen. Yana mai karawa da cewa an sami Iran da irin wannan kutsen a wasu jihohin na Amurka.
To masu saurare, kun ji dai batutuwan da suke wakana kenan, amma yanzu babban batu shine wancan batu na cewar ƙasar Amurka da Isra'ila na shirin sake kai wani babban hari na haɗin gwiwa tsakaninsu a kan ƙasar Iran. Lamarin da dai wasu daga cikin wato jami'ai, ko mu ce masu bawa Donald Trump, shugaban ƙasar Amurka, shawara ba su amince da wannan abu ba na sake kai wa ƙasar Iran ɗin hari, domin hakan ka iya dagula, ko mu ce ka iya sake dagula al'amura. Allah Ubangiji ya samu dace, amin.
To masu saurari, ƙarshen rahotannin labaran kenan. Me za ku ce kan wannan batutuwa? Mun gode.